Assalamu alaikum masoya maza da mata, sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood, ina ma'abota kallon fina-finan Hausa. Ina mai farin cikin sanar da ku sabon fim ɗinmu mai suna Nihal da zai fara zuwa muku 12 ga watan Disamba a kan YouTube mai suna Dausayi TV. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo. Kar ku manta, Dausayi TV, 12 ga watan Disamba. Nihal. Don haka idan kun tashi kuma ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina. Na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata. Matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kulu ta ce, Huwaila, sai dai ki mutu kuwa. Don auren nan sai an yi shi. Ke, da ba na so, yanzu kuma 100% ina goyon baya, sai ki yi abin da za ki yi. Ina daidai wallahi, ina daidai da ke wallahi. Kin daɗe ba ki ba, mu zuba ni da ke mu gani Huwaila. Huwaila ta ce, in har kin ga ban yi komai a kai ba to ki sani ba na numfashi a doron ƙasa. Ki rubuta ki ajiye, ina ce dai auren Hajja da Habibu, auren Hajja da Habibu ne ko? A yi mu gani. Ta yi kwafa ta shige ɗaki. Kulu ta yi dariya ta ce, ashe kuwa zai tabbata ke ɗin matacciya ce. Don wannan aure kamar an yi shi an gama. Ina nan ina jiran abin da za ki yi, ki tabbatar wa duniya ke ɗin 'yar halak ce. Don Allah kar ki bari a yi auren nan mu gani. Ni kuma na miki alƙawarin auren nan kamar an yi an gama. Ita ma ta shige ɗaki ta saki kamar ba ta da wata matsala a kan auren. Hajjo da hankalinta ya kwanta tun lokacin da ta ji iyayenta maza suke magana a kan aurensu, ta kira Habib a waya. Yana zaune a ɗaki ya tisa hoton Hajjo a gaba yana kallo, sai hawaye yake yi. Ga wani zazzaɓi da ciwon kai mai zafi da ya rufe shi. Ganin kiran Hajjo hannun shi har rawa yake yi ya ɗaga. Tun kafin ya yi magana ta ce, Habibi, ga shi can su Baba suna magana a kan aurenmu. Ina ganin fa kamar auren nan zai yiwu. Durƙusawa ya gabatar da sujjadar, ya gabatar da sujudin shukur tare da maimaita alhamdulillah sau uku kafin ya ce, Hajjo, Allah ya amsa. Allah ya cika mana burinmu. In har na aure ki burina ya gama cika duniya da lahira. I cannot wait to see you as my wife. Zan shagwaɓa ki, zan nuna wa duniya ke 'yar gata ce. Zan zame miki kamar bawa, na miki alƙawarin ba zan taɓa saka ki kuka ba, sai dai na daɗi. Zan mayar da ke 'yar gata abin sha'awa a cikin mata. Hajara ta riƙe waya tana sauraron shi, daɗi ne yake ratsa ta, ji take ina ma a ce gobe ne ɗaurin auren. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, da kuwa na fi kowace mace sa'a a rayuwa. Allah ya tabbatar mana. Zan maka biyayya har ƙarshen rayuwata. Zan mayar da kai kamar wani jariri. Ba zan gaji da maka bauta ba. Ina son ka Habibi, ina ƙaunar ka. Jin ka nake yi har cikin jini da tsokata. Hawayen daɗi ya sauko daga fuskar shi, ya lashe lips ɗin shi ya ce, Hajjona. Lokacin da iyayenmu ke neman raba mu, ji na yi da ma ba a halicce ni ba. Da ya fi min. Wallahi Hajjo, suna raba mu zan shiga duniya. Ba za su ƙara ganina ba. Ta yaya zan iya yin rayuwa ba tare da ke ba? Ke ce fa rayuwata. Hajjo ta ce, bari in gama jin yadda suka tsaya, sai mu yi waya. Ta kashe wayar. Tana jin conclusion akan ummansu ta amince da auren, ta miƙe tsaye, ta miƙe ta yi tsalle akan gadon ummanta. Tana murna. Habib kuma tun da suka gama waya ya nemi zazzaɓi da ciwon kai ya rasa. Bokiti ya ɗauka ya cika da ruwa ya wuce bayan gida da shi, wanka ya yi babu ɓata lokaci ya fito. Ya canza kaya, ji yake yi kamar an yaye mishi duk damuwar shi. Zan rayu da ke, zan kuma mutu da ke. Abadan da ni da ke za mu zauna. Waƙar da ya dinga rerawa kenan yana kaɗa kai tun bai ji an amince ɗin ba. Waya ya ɗauka ya kira lambar Hajjo don ya kasa jiran kiranta. Tana ɗagawa ta yi ƙaramin ihu ta ce, Habibi, kai nawa ne insha Allahu, Umma ta amince. Hamdalar da ya yi ci gaba da jerawa ya fita da wayar a kunnen shi cak ya tsaya.
Don jin abin da umman shi ke faɗa a kan auren. Ina ce dai auren Hajjo da Habibu ne, a yi mu gani. Take muryarsa ya koma ciki don yana shakkan zancen maman shi, don ya san halinta sarai. Ita ma Hajjin shiru ta yi don tana jiyo iyayen nasu daga ɗaki. Jarumta ya nemo ya ce, kar ki damu Hajjo, insha Allahu babu abin da mama za ta yi. Faɗa kawai take yi. Allah ya sa Habibi, wallahi tsoro na fara ji. Na rasa wani irin ƙiyayya ne tsakanin iyayenmu mata. Tun da muka taso fa muka gan su a hakan. Habibi, kana ganin ko mun yi aure za su bar mu mu zauna lafiya? An musu fin ƙarfi ne dukkansu ba wai don suna so ba. Komawa ɗaki ya faɗa a kan katifa yana dafe kanshi, shi ma abin da ke damun shi kenan. Ya san matsalar a wajen maman shi yake. In ya tuna zai ɗauke ta su bar unguwar sai ya ji dama-dama. Ya ce kar ki damu Hajjo, wuyarta a yi auren komai zai zo ƙarshe. Wannan abin duk suna yi ne don suna ganin hakan zai hana a yi. Ki ma cire wannan tunanin a ranki. Kamila ce kwance a ƙafar Ahmad yana shafa kanta a hankali suna hira a kan gida. Wayar ƙaninta Kamal wanda ta haɗa da Aisha ya taya ta registration ya shigo. Tana ɗagawa suka gaisa ya ce, Yaya Kamila, yanzun na ga wannan ƙanwar ƙawarki a Liberty TV tana labarai. Na ɗauka ba ita ba ce ba sai da na gama na ji ta faɗi sunanta Aisha Kabir. Ta miƙe zaune ta ce, Kamal, da gaske? Anya kuwa tana second year ɗinta ne fa, bare a ce ta fara aiki. Wallahi ita ce yaya, ki kira ta ki ji. Kin ga ke da ta yi kuwa ta canza sosai ta ƙara kyau. Ina ganin da wuya in ita ce amma bari in kira ta in ji. Ta ɗauki waya ta kira lambar. Aisha ta fito daga ɗakin watsa labarai kenan ana ta yaba mata. Ta yi ƙoƙari sosai kamar ba yin farko ba. Turancinta gwanin sha'awa. Ta yi rolling da farin gyale, ta yi light make-up a fuskarta, farin powder ne da red lips. Sai kwalli kawai da ta saka amma ta yi kyau sosai. Sai murna take yi, yanzu ita ce za a nuna a gidan TV kowa ya gani. Ji take yi kamar ta yi fiffike ta je gida, don har yau ba ta gaya musu ba, don matsalar da ake ciki na auren yayarta. Call ɗin Kamila ne ya shigo, da sauri ta ɗauka ta bar wajen ta yi sallama. Ta ce, Yaya Kamila, Yaya Kamila, guess what? What Kamila ta tambaya tana murmushi kafin ta ce, so it is true? Aisha ta ce, menene is true ɗin? Kar dai har an gaya miki. Ta faɗaɗa murmushinta. Yanzu Kamal ke gaya min ya ganki a labaran Liberty TV. Na ce mishi anya ke ce kuwa? Shi ya sa na kira ki. Dariyar daɗi Aisha ta yi jin har an ganta a TV. Wannan shi ne mafarkinta ga shi tun ba a je ko'ina ba burinta ya fara cika. Ba abin da ke burge Aisha kamar ta zauna a bakin TV tana kallon mace na rera labarai. Har ta window mutane tana leƙe in ana labarai. Tun tana ƙarama take sha'awar hakan, shi yasa take press club a school, ita ke musu labarai a assembly. Alhamdulillah. Ta faɗa a cikin zuciyarta. Ta ce Yaya Kamil. Ta ce Yaya Kamila, yau na fara aiki a wajen. Har business center oganmu ya same ni da zancen. Ga shi yau na fara, I'm really happy. Wallahi ga shi su Umma ba su sani ba har yanzu. Kamila ta ce masha Allah, cikar burin Umma ya fara daga yau insha Allahu. Allah ya sa kin fara a sa'a, na miki murna sosai. Aisha ta ce amin yaya Kamila, na gode sosai insha Allahu. Ranar Asabar nake son zuwa gida in gaishe da su Momi. Kamila ta ce ki je ki musu weekend please. Okay, insha Allahu. Aisha ta amsa mata suka yi sallama. Kamila na ajiye wayar ta ce I'm really happy for them wallahi. Saura Hajjona, Allah ya cika wa Umma burinta. Mace mai kamar maza, zan so a ce ni ce first to tell Hajjo wannan labarin mai daɗi. Ta shiga kiran Hajjo. Hajjo na ɗagawa ta ce my friend, albishirinki. Kamila ta ce another one. Hope ba albishirin da zan miki kike son min ba. Mm ba shi ba ne, Hajjo ta ce. Ta ci gaba da cewa an amince da aurena da Habibina. Kamila ta gyara zama ta ce masha Allah. Buri ya fara cika kenan. Na miki murna sosai na Habibi, ikon Allah.
Ki ce in fara shirin biki, Aminiya za ta yi aure. Suka taɓa hira kaɗan a kan auren kafin Hajjo ta ce ban fa manta ba, gaya min naki albishir ɗin. Kamila ta ce, ai sai kin ban goron albishir kafin in gaya miki. Ɗaga kai sama Hajjo ta ce me kike son in baki? So nake ki zo min yini tun safe har dare. Deal, Hajjo ta ce, insha Allahu Saturday zan zo. Kamila ta ba ta labarin aikin Aisha, Hajjo ta yi tsalle ta fita tsakar gida a guje, ta manta waya take. Ta faɗa jikin Ummarsu da ke ƙoƙarin ɗauro alwala ta ce, Umma, Aisha ta samu aiki a babban gidan rediyon Kaduna, har ta fara labarai yau. Kulu ta saki butar hannunta ta ɗaga hannu sama tana godiya ga Allah, ta ƙara da cewa ina za mu je yanzu in ganta? Hajjo ta ce sai gobe mu je gidan Maman Faisal mu kalla. An gama na yau. Umma ta fara rera waƙa tana rawa a tsakar gida. Waƙa ne na cikar burina, Hajjo ma ta biye mata suka dinga celebrating. Matan gidan duk suka fito taya su murna. Huwaila da ke leƙar su ta window ta dafe ƙirji tare da jinjinawa, tare da jinginuwa da bango. Dan jirin da ya fara ɗaukar ta ta ce na shiga uku ni Huwaila. Matan nan so take ta kashe ni. Wani irin rayuwa ne haka, komai na alheri ya taso kulu-kulu sai dai mu dinga kallo, baƙin ciki na ci na a zuciya. Wai ya zan yi ne? Ya zama dole in miƙe tsaye in har ba zan yi arziki ba. Gara ta zauna a haka mu ƙarasa rayuwarmu a maneji tare. Ba zan iya ganin Kulu na samun ci gaba ba har haka ni kuma jiya yau ba. Ba zan iya ba wallahi. Sai hawaye shar ya sako mata. Kafa kanta ta yi a jikin gado mai rumfarta ta fashe da kuka mara sauti. Tana jin ƙirjinta na tsananta ciwo. Daidai sautin zuciyarta ta dafe don ji take kamar zai fashe. Hello, hello. Kamila ke ta maimaitawa a waya tana jiyo waƙar da Kulu ke rerawa. Ko ba a gaya mata ba ta san rawa suke yi. Ta saka murmushi tare da kashe wayar. Ta koma jikin mijinta ta lafe, shi kuma ya kai mata kiss a goshi. Ya ci gaba da wasa da dogon gashin kanta. Suka ci gaba da tattaunawa a kan su Hajjo. Sai daga baya Hajjo ta kuma kiran Kamila suka yi magana. Da daddare Malam Kabiru ya shigo ya ga kowa na cikin farin ciki, shi ma sai ya tsinci kanshi a cikin farin ciki. Sai murmushi yake, can ya ce Hajiya Hauwa, wai wani abin farin cikin ne ya samu? Na gan ku duka cikin murna bayan na bar kowa cikin ɓacin rai. Kulu ta ajiye mishi abinci har da coke da nama a sama ta ce ci tukunna malam, yau farin ciki muke sosai. Ganin nama har uku a cikin abincin shi, Malam Kabir ya ce a'a, lallai ki ce yau za mu ci gara. Ya fara gyara hannun rigar shi ya fara saka naman a baki tare da coke ɗin, dama ya kwaso uban yunwa. Ya cika baki yana tauna ya ce, ban in sha. Nan Kulu ta gaya mishi komai game da aikin Aisha. Ya haɗiye naman bakin shi tare da korawa da coke mai sanyi ya ce masha Allah, ki ce wahala ta ya kusa zuwa ƙarshe. Aisha ta samu aiki a gidan TV babba irin Liberty. Ki ce na kusa kwanciya in huta. Kulu ta watsa mishi kallon banza ta ce, ban gane ka kusa hutawa ba. Oh, kai ne ma ka kusa hutawa ba ni ba. Har kana zancen za ka kwanta. To dama ba a kwancen kake ba. Ai malam ba ka da maraba da masu kwanciyar. Don kuwa wannan aikin naka baya tsinana mana komai, kanka kake wa aikin ba mu ba. Kalli kayan jikinka sabo ne dal ka ɗinka. Ko ₦100n da kake wurgina da shi kullum ne ya sanya kake tunanin kamar kana riƙe gida. Don Allah ka ma bar zancen hutawa. Ka ci gaba da neman kuɗinka don bai kai nawa bautar ba ehe. Malam Kabiru ya cire hannu a cikin abincin ya ce me kike nufi za ki raba ni? Za ki raba ni da yarana ne? Duk tsiya dai ni na haife su, ba ki isa ki canza hakan ba. A matsayina na ubansu kuma dole ne in huta in 'ya'yana suna da shi. Me ye amfanin haihuwarsu da nai? 'Ya'ya matan? Kulu ta katse shi da tambaya. Ko ka manta ban iya haihuwa ba sai shegin yuyoyin mata marasa amfani.
Wato ka ga sun fara zama mutane. Shi ne har ka tuna cewa 'ya'yanka ne ko? Ai wannan 'ya'ya nawa ne ni kaɗai, sai dai su maka ihsani. Wannan ba zan hana ba. Amma zancen 'ya'ya naka ne ma ka janye ka. Ka janye. Ka dai haife su ne ehe. Nan faɗa ya kaure tsakanin Kulu da mijinta, sai kuma aka fara gore-gore. Hajjo na ɗaki sai dariya take tana tuna lokacin da mahaifin nasu ke ganin kamar aikin banza ake, ana kashe kuɗi a kansu 'ya'ya mata. Yau kuma ga shi ana faɗa a kansu tun ba su kai ga cikar burinsu ba nan gaba. Kuma sai yaya kenan? Rayuwa kenan, ta faɗa tare da danna waya da Aisha. Tare da danna wayar Aisha, bayan ta ɗaga ba su gaisa ba Hajjo ta mata congrats. Aisha ta yi murmushi sai da dimple ɗinta ya lotsa ta ce, wa ya gaya miki yaya Hajjo? Ko da yake aminiyarki ta sani, dole ki sani ai. Na kira zan gaya miki, da na ga halin da gidan ke ciki shine na fasa. Hajjo ta ce ke ga baba can sai tada jijiyar wuya yake a kanmu. Wai mu 'ya'yan shi ne, dan ya ji kin fara aiki. Aisha ta ce ai tukunna ma first salary na zan nuna wa baba muna da amfani, za mu ba shi mamaki wallahi. Hajjo ta saka loudspeaker ta miƙa wa Umma da suka jima suna magana a kan aikinta. Aka miƙa wa Malam Kabiru har da sanya mata albarka. Ya ƙara da cewa ina alfahari da ku ‘ya'yana. Insha Allahu sai kun fi haka, sai na yi alfahari da ku. A ce ‘yata a gidan TV tana labarai, alhamdulillah. Aisha ta riƙe baki tana mamaki, haka rayuwa yake dama. In kana da shi za a yi da kai, in kuma ba ka da shi har iyayenka ba wani daraja ne da kai a wajensu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.